Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku yi chatting da kowane irin yare da kuke so a duniya. To, da farko dai za ka yi downloading ɗin wani application mai suna Gboard. Gboard, gashi nan Gboard. A Play Store, in ka shiga Play Store ɗinka, kai searching ɗin Gboard, za ga wannan application ɗin. Sannan mun ɗaura muku link ɗin application ɗin a ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyon. Gboard kawai za ka rubuta. In ka rubuta Gboard, gashi ya fito Gboard. Gashi nan application ɗin, gashi nan ya riga, wato ainihin ni ina da shi, sun ce ma add me operator ɗinsa. To, wannan application ɗin shi za ka yi downloading. Sannan idan ka yi downloading, za ka shiga gurin settings ɗinka. Idan ka shiga gurin settings ɗinka, sai ka tafi more settings. Amma a wasu wayoyin kawai ba za ka ga more settings ɗin nan ba, za ka ga language and input ɗin nan kawai. Language and input ɗin za ka taɓa. Amma in dai wayarka irin wannan ce ko kuma makamanciyar wannan, sai ka taɓa more settings ɗin, sai ka shiga language and input ɗin nan. Idan ka shiga language and input, za ka ga current keyboard. To, current keyboard ɗin nan za ka taɓa. Idan ka taɓa current keyboard, za ka ga irin keyboard ɗin da kake da shi. Misali, ni ka gani guda ɗaya ne da ni. Kawai sai gashi nan yana kan Gboard. In ba guda ɗaya ne da kai ba, da yawa ne, kana da wani wato ainihin keyboard ɗin kafin wannan, sai ka zaɓi a nan gurin, sai ka zaɓi Gboard ɗin, sai ka taɓa shi Gboard ɗin. Idan ka taɓa shi Gboard ɗin, shi kenan ya hau kanshi. To, yanda za ka yi shine za ka shiga chatting ne kamar haka. Yanzu misali, gashi nan nan WhatsApp ɗina ne. Yanzu misali wannan WhatsApp ɗina ne. Wannan gayan so nake na mishi magana. To, misali mu ɗauka cewar Turanci yake ji, ni kuma Hausa nake ji. To, idan na taɓa keyboard ɗina kuma zan mishi magana. Daga nan sama ɓangaren dama, bayan gurin voice, ga wani alamar dot dot guda uku horizontally, wato a kwance. Ga su nan dot dot guda uku, zan taɓa su. Idan na taɓa dot dot guda uku, ga shi nan ya kawo min wasu abubuwa guda shida. Sannan a nan ƙasa na tsakiya ga translate. To, translate ɗin nan zan taɓa. Idan na taɓa wannan translate ɗin, ina taɓa, ga shi nan ya kawo min English Hindi, English Hindi. Misali a nan gurin ga yaruka nan sun fi 100. Ga su nan. A Najeriya muna da yaruka main guda uku: Hausa, Igbo, Yoruba. To, a nan duk akwai su. Akwai Hausa, akwai Igbo, akwai kuma Yoruba. Sannan ga su Chinese, Urdu ne da duka akwai. Duk wani yare da ka sani dai akwai shi a nan. Akwai Faransanci, akwai Chinanci, akwai Indiyanci, akwai dai ga dai yanayi, ga dai yaruka nan kala kala. To, ni misali Hausa nake ji, sai na taɓa Hausa a nan farko kenan. Sai na taɓa Hausa. Misali in na taɓa Hausa, shi kuma sai daga nan ɓangaren hagu kenan, ɓangaren dama, afuwan, ɓangaren dama, sai na taɓa ɓangaren dama. Idan na taɓa ɓangaren dama, ga English ya fito. To, sai in taɓa English ɗin kenan. To, idan na taɓa English, kaga ya zama ɓangaren hagu ga Hausa, abu yaren da nake ji kenan, yaren da nake rubutu da shi. Ɓangaren hagu kuma ga English. To, misali in ina son in masa magana, zan ce mishi kawai "Ya kake?" Gashi nan "Ya kake" ya fito, "How are you?" Gashi nan a sama. Abin da yake nufi shine "How are you?" Ya kake, how are you? Kawai sai in taɓa, sai na mishi sending. Gashi ni fa "Ya kake" na rubuta, amma kuma shi ya je mishi a "How are you?" To, mu ɗauka duk wani yare da nake so. Misali in na ƙara taɓawa, misali Ingilishin dai, Hausa dai nake so. To, ga Indiyanci misali, bari in zaɓi Indiyanci ko in zaɓi Larabci misali. Idan na zaɓi Larabci, shi ma idan na rubuta "Ya kake", gashi nan ya rubuta min "Kaifa halukum", kaifa halukum. Gashi nan shi ma da Larabci ya rubuta min. Idan na yi sending, still zai nuna mishi ne da Larabci na mishi magana. To, shi idan ya mun magana kuma, yaya zan gani cewar me yake nufi? To, yanda zan gani to shine, misali ni na san da Turanci yake magana. To, wannan yaren da yayi, kawai danna rubutun zan yi. Idan na danna rubutun, ga wasu dot dot guda uku nan sun nuna min daga ɓangaren dama. To, zan taɓa wannan dot dot guda uku ne. Idan na taɓa, ga copy, ga info, ga copy. To, zan taɓa wannan copy ɗin ne. Idan na taɓa copy, shikenan na yi copy ɗin rubutun. Sai na ƙara shiga wannan, wato ainihin wannan rubutun. Idan na shiga, tunda shi wato ainihin Turanci Turanci ne wannan ɗin, sai in bar nan a English, ɓangaren hagu kenan. Sai in dawo nan, tunda Hausa nake ji, sai in taɓa Hausa misali. Idan na taɓa Hausa, sai in danne wato ainihin rubutun na ƙasa. Idan na danne gurin, zai nuno min alamar paste, paste. To sai in taɓa wannan alama ta paste ɗin nan. Idan na taɓa, gashi nan "How are you" ɗin nan misali, shikenan, yaya kake, yaya kake, shikenan fa. Wannan shine yadda za ka yi chatting da kowane irin yare da kake so. Akwai yaruka sama da guda 100 a nan gurin. Akwai Indiyanci, akwai me. To haka ma in Indiyanci ne, in ma menene, bari mu gwada muku da Indiya. Gashi nan da Indiya shi ma ya zama, gashi na dai rubuta da Turanci, amma gashi nan da Indiya ga abin da ya zama nan. To wannan shine yadda za ka yi chatting da kowane irin yare da kake so a duniya. Akwai yaruka da yawa a wannan application ɗin. Kar ku manta, sunan application ɗin Gboard. Sannan mun ajiye muku link ɗin application ɗin a ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Mun gode da kallon wannan bidiyo da kai. Kar ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin waɗannan su wuce ku domin shawarwari.